وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sake haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana ta Asabar, daren Lahadi, 10 ga watan 5, shekara 1447 miladiya, wanda ya dace da 1 ga watan Nuwamba, watan 11, shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam, wallafar Sheikh Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Surur Al-Maqdisi, Allah ta'ala ya masa rahama. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kitabu siyam. A littafin da ke hannunku, shafi na 39, hadisi mai namba na 188. Kafin mu shiga cikin karatu, za mu karanta wata shimfiɗa takaitacciya da malam ya yi dangane da bayani akan azumi. Malam ya ce, kitabu siyam, wato babban babi wanda zai yi magana akan azumi da hukunce-hukuncensa. Asluhu fil lughati al-imsak. Asalin asiyam a luga ana nufin kamewa. Wa fi shar'i, amma istilahi na malaman shari'a fuqaha'u, asiyam na nufin al-imsaku anil muftirati ma'an niyya, kamewa da nisantar dukkanin abubuwan da ke karya azumi ko suke bata shi tare da niyya cewa mutum yana ibadar azumi, min tulu'il fajiri ila ghurubi shams. Kuma wannan kamewa tana farawa ne daga fitowar alfijir har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wasiyamu Ramadan, wasiyamu shahri Ramadan, azumtar watan Ramadan kuwa, huwa rukunu thalithu min arkanil Islam, rukuni ne na biyar, na uku daga cikin rukunan musulunci. Kenan idan me kace? Arrabi'u ya ce, to a nan kuma al-thalith ya ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamis salat, ita'iz zakat, sawm Ramadan. Babu laifi, dama asali malamai suna cewa alwawu ko al'atfu la yaqtadi tartib. Idan ka zo ka ce ja'a Ahmadu wa Muhammad wa Mahmudu, da Ahmad da Muhammad da Mahmudu sun zo, wannan baya nuna wa ya fara zuwa cikinsu. Ko a turanci in ka ce Ahmad, Ahmad and Mahmud and Muhammad came, kana nuna duka sun zo, amma wa ya fara zuwa cikin su? Wannan and din tana nuna wanda ya fara zuwa? Babu. Shi yasa a hadisan da suke bayanin rukunan musulunci akwai wanda za ka ga sun saba. Shahada dai ita ce farko, sai sallah, amma sai ka ga wasu lokuta a gabatar da azumi kan zakka, wasu lokuta a gabatar da zakka akan azumi. Duka dai pillars of Islam dai ne, su din dai ne, an gane? Na malam ya ce Kitabu siyam, babban babi da zai yi magana akan azumi. Asluhu fil lughati al-imsak. Asali idan an ce as-siyam a lugha, ma'anarsa shine al-imsak, kamewa. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a cikin kissar Nana Maryam cewa faquli inni nadartu lirrahmani sawman walan ukallima al-yawma insiya. Kaga a nan ana maganar kamewa ne, ba za ta yi magana ba, ba wai azumi ba. Wa fi shar'i, ma'anar asiyam a shari'a a wajen malaman musulunci fuqaha'u, al-imsaku anil muftirati ma'an niyya, shine mutum ya kame ya nisanci duk abun da zai iya bata azumi ko ya karya shi cikin abubuwan da shari'a ta ambata, ma'an niyya, tare da niyya cewa azumi yake. Kenan da mutum zai ƙi cin abinci tun daga safe har magrib, amma a zuciyarsa ba niyyar ibada ba, baya da lada ko ɗaya. Min tulu'il fajri ila ghurubi shams, daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wa siyamu shahri Ramadan, azumtar watan Ramadan kuwa, huwa rukunu thalithu min arkani al-islam, rukuni ne na uku aw rabi'u ko na huɗu daga cikin rukunan musulunci. Wasiyamu min afdalil ibadat, azumi na daga cikin ayyukan ibada mafi falala, li'annahu tajtami'u fihi anwa'u sabri thalatha. A cikin azumi dukkanin dangin nau'ukan haƙuri kala uku suna tattaruwa a cikin azumi. Haƙuri iri uku ne. Nau'i na farko na haƙuri, as-sabru ala ta'atillah, haƙuri akan yi wa Allah da'a. Allah ya ce ka kiyaye salloli biyar, ko yaushe za ka iya ƙoƙarinka, ko da kana da uzuri ka ga cewa ka zo masallaci an yi waɗannan salloli. Allah ya ce ka ɗauki nauyin iyali, ka kyautata wa mahaifa, ka sadar da zumunci, ko da akwai wasu abubuwan da suna sosa maka rai, ka yi haƙuri akan wannan umarni na Allah, ka zartar kamar yadda ya ce. Wasabru ala ma'asillah, akwai kuma haƙuri akan wato sabon Allah, ya zamto ka yi haƙuri ka nisanci duk abin da Allah ya haramta. Allah ya ce kar ka yi kaza, sai ka nisanci wannan abu, shi ma wannan haƙuri ne. Wasabru ala aqdarillahi almu'lima, sai kuma haƙuri dangin nau'i na uku, ka yi haƙuri akan ƙaddara ko ƙaddarori da Allah ya ƙaddara maka cikin abin da ƙaddara ce mai sosa rai, shi ma wannan nau'i ne na haƙuri. Don haka waɗannan nau'ukan haƙuri guda uku dukkaninsu sun tattaru a cikin ibadar azumi. Malamai suna cewa tsakanin asabaru ala ta'atillah wasabaru ala ma'asiyatillah, wanne yafi wahala? Haƙuri akan yi wa Allah da'a da haƙuri wajen kamewa don nisantar sabawa Allah, wanne yafi wahala? Malamai suka ce na biyun ya fi wahala. Asabaru ala ma'asiyatillah ya fi wahala, domin yanzu ka iya kiyaye salloli biyar, ka sadar da zumunci, ka karanta alkur'ani, ka koyi ilimi, ka ambaci Allah, ka yi nau'ukan ibada da yawa, amma kuma yana da wahala rana ta fito ta faɗi bata saba wa Allah. An gane? Amma ta iya yiwa yau daga safe zuwa isha'i duk wani abu da Allah ya ce ka yi wanda ya wajabta maka ka yi, salloli biyar ka yi su, haƙƙi ne ka ciyar da iyali ka yi wannan, kyautata wa iyaye, kila ka kira su ko ka kai musu ziyara ko ka biya masu wata buƙata. Kusan duk abin da Allah ya wajabta maka a yau bakin gwargwado ka yi abin da za ka iya. To amma kuma baka iya ka kame wajen nisantar abubuwan da ya haramta ba. Ina fatar an fahimta. To kuma a lokaci ɗaya wa'innan guda biyun wasu lokuta suna iya fin sauƙi sama da na uku. Akwai wanda zai yi ibada, zai nisanci haramun, Amma idan Allah ya jarabce shi ba zai iya haƙuri ba. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bi fa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Akwai wanda suke bauta wa Allah a bisa shakku, ala harf, shakku. Da haka idan alkhairi ya same shi sai ya samu nutsuwa, idan akasin haka ya same shi sai ya juya baya. Wani ma ya ce shi fa musuluncin nan dama dai kaza da kaza da kaza, na haka yanzu ya bari. Wani kuma ya ce taimakon da yake yi wa addini ya ma daina. Wani kuma idan Allah ya jarabce shi sai ya ga cewa dan me Allah zai masa wannan jarrabawa. To kuma ba a gane mai ƙarfin imani sai a lokacin jarrabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal hatta yubtala ar-rajulu ala qadarihi. Wa inda aka fi jarrabawa a cikin bayin Allah, a cikin mutane, su ne annabawa. Sai masu bi musu ta fuskar biyayya da riko da addini da da'a ga Allah, sai kuma masu bi musu. Kai akan ne jarraba bawa ne gwargwadon ƙarfin imaninsa da riƙon addininsa. To don haka mutum kare ya tunanin kasancewarsa mai biyayya ga Allah, to kuma Allah ba zai jarabce shi ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wa'innan ayoyin suna nuna Allah zai jarabce mu da tsoro, zai jarabce mu da tawaya a cikin dukiya, business da muke yi, za mu iya samun jarrabawa wata rana madadin mu ci riba mu faɗi. ‘Ya'yanmu wata rana za mu iya rasa wasu, iyalinmu za mu iya rasa su, iyayenmu za mu iya rasa su. Idan mutum yana harkar investment ta na abin da yake da alaƙa da noma ko abin da yake da alaƙa da kaza ko kiwo, wata rana Allah zai iya jarraba shi ya samu matsala mai girma. Allah madaukakin sarki ya ce, amma a yi bishara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Alladina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wa'inda idan musiba ta same su sai su ce ga Allah, dama mu mallakar Allah ne, bayinsa ne, halittarsa ne, sannan kuma zuwa gare shi za mu koma. Irin wa'innan suna da salawat, salatoci min rabbihim, daga ubangijinsu, ma'ana Allah yana yaban su kenan. Dan kuwa dama salatullahi ala abdin min ibadihi sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Duk sadda aka ce Allah yana yi ma wani bawansa salati, ana nufin Allah yana yabansa. Amma salatu abdin li abdin min ibadillah, to nan kuma istighfaruhu lahu. Idan aka ce wani bawa yana yi ma wani addu'a, to nan kuma ana nufin yana nema masa gafarar Allah. Haka Abul Aliya ya faɗa, haka malamai suka ruwaito daga tabi'ai, daga sahabbai, haka hatta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa a cikin tafsirinsa. To don haka jarrabawa tana zuwa a nau'uka daban-daban. Abin da ake buƙata ya ku bayan Allah, duk sanda Allah ya jarraba bawa, to yayi haƙuri, ya sani cewa ubangijinsa yana sane. Ba wai Allah bai san halin da kake ciki ba, Allah ya sani, bal ma ya jarraba ka ne don ya ga ya za ka yi. Don haka wato a duk lokacin da Allah ya jarraba bawa, to haƙuri ake so ya yi, kuma ya mayar da al'amari ga Allah, kuma haƙuri, haƙuri mai kyau, fasabarun jamil, haƙuri mai kyau ake so ka yi, shine ka yarda cewa Allah yana sane da halin da kake ciki, kuma ka miƙa wuya ga jarrabawar da ya yi maka, kuma kana da kyakkyawan zato da fata akan cewa zai baka mafita. Abin da ake buƙata kenan. Ba a buƙatar an jarraba ka, ka ƙi yin haƙuri, sai da ka ga ba mafita sai ka zo ka ce ka haƙura. Wannan bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wata mata kusa da wani kabari tana kuka an mata mutuwa.
Tana ta hargowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ittaqillaha wasbiri, yake wannan baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, isbiri wahtasib, ki yi haƙuri, ki nemi lada da wannan jarrabawa. Matar nan bata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta ce da shi, ilaika anni, ta ce je ka bani wuri, innaka lam tusab bi musibati, ba a jarraba ka irin yadda aka jarraba ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya yi mata bayanin cewa ni manzon Allah ba ne, kawai sai ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Bayan ta dawo cikin gari tana ba da labari, ai wani mutum ya same ni ina kuka, wai yana man wa'azi, ina cewa in yi haƙuri kaza kaza, na ce da shi kaza. Aka ce me siffofinsa? Ta yi bayani. Aka ce la aikin kira ruwa, ai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don ta ba da uzuri. Mai riwaya ya ce walam tajid indahu albawabi, bata samu masu tsaron ƙofa ba, ba kowa. Ta nemi izini ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ba komai, amma dai ki sani innamas sabru inda sadamatul ula. Hakurin da ake samun cikakkiyar lada shine wanda aka yi haƙuri tun a farkon musiba. Ba wai sai an yi an yi ka yi haƙuri ka ki ba, sai ka ga ba mafita sai ka ce to ka dai hakura, wai ya bari ga Allah daga baya kenan. Eh, wai Bahaushe ya ce duk wanda ya tuba dan wuya ba lada. To mu ba za mu ce ba lada ba, sai dai mu ce ba lada cikakkiya. An gane ko? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To don haka shi azumi, yan uwa musulmi masu albarka, ya tattara wa'innan bangarora guda uku. Wali anna Allah ta'ala nasaba siyama nasaba sawma ila nafsi. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jingina wa kansa azumi, ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi naune nawa ne, kuma ni zan bayar da sakamako. Don haka shi yasa ba a faɗi iya ladar azumi ba. Kaga in kai sallah cikin jam'i kana da daraja 27 ko 25 a wata riwaya. In ka karanta harafi ɗaya a Alƙur'ani kana da lada 10. In ka yi salati ɗaya Allah zai maka 10. In ka yi aiki kyakkyawa guda ɗaya Allah zai rubanya maka lada zuwa gida 10. Da sauran abubuwa, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Idan ka yi aikin hajji mabrur wanda yake kubutacce daga dukkanin abin da zai iya kawo masa tasgaro ko ya bata shi ko ya kawo masa cikas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sakamakonsa shine aljanna. To amma azumi ba a faɗi sakamakon ba, kamar yadda shi ma haƙuri ba a faɗi iya adadin sakamakon ba. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana cika masu sakamakon su ba tare da an ƙidaya ba, kawai Allah zai sa a ɗebo a dinga zuba musu. Kuma ita lahira dama ko ka shiga aljanna da kai da wane da wane da wane, bayan kun shiga aljanna ɗin nan ma ana rarrabewa. Akwai ayyukan da za su riƙa uplifting ɗin mutum daga mataki na farko ila zuwa na biyu. Akwai wanda zai kai na uku, wani zai kai na huɗu, da credit ɗinka ya ƙare, ko ba gane ba, shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, iqra'ul qur'an, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Alqur'ani zai zo ranar tashin alkiyama ya ceci masu karanta shi. A wasu riwayoyi aka nuna cewa yuqalu li sahibil qur'an, za a ce da mai karanta alqur'ani wanda ya lizimci karanta shi ko wanda ya haddace shi yake aiki da shi, iqra, karanta abin da ka haddace a duniya, warqa, ka rinka samun ɗaukaka, ana ƙara yin sama da kai. An gane ko? Matsayinka na ƙarshe shine inda tilawarka ta tsaya. To kaga kenan wanda yake karanta alqur'ani zai samu ceton alqur'ani ma damar yayi imani da alqur'ani kuma yayi aiki. Haka kuma wanda ya haddace wasu surori ko wasu ayoyi ko ya haddace duka kuma ya zama yayi aiki, to nan kuma sakamakonsa da matsayinsa zai sha bamban da wanda ba shi ba.
Malam ya ce, wa li'anna Allah ta'ala nasaba as-sawma ila nafsi, kuma Allah ya jingina azumi zuwa ga kansa cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, wa wa'ada bil jazaa'i alayhi min qibalihi subhana, kuma Allah ya alƙawalin sakamako cewa shi zai bayar da sakamakon da kansa, tsarki ya tabbata gare shi. Wa li'annahu sirrun bainar rabbi wa baina abdi, kuma shi azumi sirri ne mai girma tsakanin bawa da ubangijinsa. Fa huwa min a'zamil amanat, azumi na daga cikin mafi girman amanoni. Mu kalli wannan jimla, wa li'annahu sirrun bainar rabbi wa baina abdi, kuma shi azumi sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Fa huwa min a'zamil amanat, azumi na daga cikin mafi girman amanoni. Wata ibada ce wadda ba wanda zai san kana yi sai Allah. Idan yanzu mutum a cikin Ramadan ya shiga cikin ɗaki ya kulle, ya ɗebi abinci, ma'ana ya ci ya ƙoshi, ya sha ruwa, ya shafe bakinsa, ya fito ya mararece, ya ce kai, azumin nan na yau alhamdulillah yana ɗan jikata ne, za ka ce ƙarya yake yi? Ba za ka ce ƙarya yake yi. Me yasa? Domin baka san me ya aikata a ɓoye ba. Kenan ba abin da zai sa ka nisanci abinci, ka nisanci abun sha, ka nisanci kusantar iyali ko yin abin da zai karya azumi in ba tsoron Allah ba. Amana ce mai girma Allah ya baka kuma ka kiyaye ta. Amma hikamuhu wa asraruhu falaysa min maqdurin, amma hikamuhu wa asraruhu falaysa fi maqdurin, falaysa fi maqduri hadhihi al-nubdhati al-muqtasara an tubayyan kadhalik. Amma hikimomi, jam'u hikima, sai a ce hikam. Amma idan ka ce hukum, jam'insa sai ya zama ahkam. An gane ko? Amma hikamu, amma hikimomi da ke tattare da azumi, wa asraruhu, da sirrora masu girma, falaysa min maqduri hadhihi an-nubdhati al-muqtasara, ba abun da zai yiwu ba ne a cikin wannan juz'i dan takaitacce an tubayyan dalik, a bayyanar da dukkanin hikimomin. Wa inna ma ashiru ila qalilin min kathir, sai dai zan yi ishara zuwa ga abu ɗan kaɗan a cikin mai yawa. Ma'ana zan ɗauki wani abu na hikimomi da sirrin azumi in yi bayani, wanda ya an kalli girman ɓangaren sai a ce an ambaci kaɗan ne a cikin mai yawa. Liya'lama al-qari'u shay'an min asrarillahi ta'ala fi shar'i, dan mai karatu ya san wani abu na sirrora na Allah a cikin shari'arsa. Duk abin da Allah ya shar'anta wa bayinsa akwai sirri, akwai hikima a cikin haka. Fa yazdadu imanan wa yaqinan, sai wannan ya ƙarawa wato mai karatu mumini musulmi imani da yaƙini. Fi waqatin, musamman a cikin wani lokaci da muke taza'za'at fi al-aqaidu, wanda aƙidoji mabambanta wato suna ta yawan bullowa, suna ta motsa mutane. Wa tada'da'a fihi al-iman, imani kuma yayi rauni. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya istirja'i. Fa min tilka al-hikam as-samiya, daga cikin wa'incanan ka hikimomi madaukaka da suke da alaka da azumi, ibadatullahi. Na farko, azumi ibada ce ta Allah. To tunda ibada ce, ko ka san hikima ko ma baka san hikimar ba, wannan ya wadatar. Wal khudu'u lahu, kaskantar da kai ne ga Allah. In ba Allah ba mahaliccinka, waye zai sa maka sharadi kar ka ci kar ka sha tun daga fitowar alfijir har sai bayan faduwar rana, kuma ka yi masa biyayya? Ai sai ka yi masa biyayya, amma ka ɓoye ka ɗebi abinci, ko ka zo ka ce wallahi oga ban ci komai ba, ba sai a wuce wajen ba? To Liyakuna sa'imu muqbilan ala Allah ta'ala, domin mai azumi ya kasance mai fuskantar Allah madaukakin sarki, khadi'an, mai kaskantar da kai a gare shi, khashi'an, mai tsoronsa, tsoro tare da girmamawa. Shi al-khushu'u yana nuna tsoron Allah tare da girmamawa. Akwai wanda kana tsoronsa amma ba girmansa a cikin zuciyarka, da haka in ma ka juya za ka tsine mishi ka zage shi, amma idan kun haɗu sai ka yi ladabi. Wannan ba shi ne al-khushu'u ba. Al-khushu'u shi tsoro ne tare da girmamawa. Khadi'an, mutum ya kasance mai kaskantar da kai, shine al-khudu'u. Khashi'an, mai tsoron Allah tare da girmama shi, baina yadayhi, a gaban Allah. Hina ma yunkiru sultana sha'awa, a lokacin da zai riƙa yi wa sha'awa inkari. Zuciyarka tana marmarin abinci iri kaza da kaza, kila ma shedan ya riya maka sha'awa ta wato ya mace ko wani abu da yake da alaka da wannan, amma ka saba ka ki. Fa innal quwa wato tagri bi tughyani wal batir, ƙarfi nau'i daban-daban kan ruɗi mutum wajen ya riƙa jin girman kai da kuma ƙafafa. Kalla innal insana la yatgha, Allah ya ce a'a, hakika mutum ɗan adam yakan yi ɗagawa, an ra'a fustagana, dan yana ganin kansa mawadaci. Galibi wadata tana sa ɗagawa. Ƙaruna da ya ga dukiya ta taru ta kai inda ta kai, sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce kar ku takura mani da wani wa'azi, domin an masa wa'azi cewa la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Sannan aka ce wabtagi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirata ko wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Yace a'a, duk wani wa'azin ku ustazai ku riƙe kayan, inna ma utitu ala ilmin indi, expertise dina, professionalism nawa da ƙwarewa ta a kasuwanci da saye da sayarwa da sarrafawa shi yasa na zama multibillionaire. Haka nan kawai ku zo ku dami mutane da wa'azi. Ka san ko yanzu wani da ka fara masa wa'azi sai ya ce talauci. Wannan kuskure ne, izgili ne. Ku ƙyale su, ustazan nan ba su da aiki, talauci ne ke damunsu. Ba wanda ke ƙaunar ka a duniya kamar wanda zai gaya maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ba wanda ke ƙaunar ka a duniya kamar wanda zai tunatar da kai maƙasudin zuwan ka duniya, cewa Allah ya halicce ka ne domin ka bauta masa, kuma in ka yi bauta akwai sakamako da Allah madaukakin sarki zai bayar. Ba mai ƙaunar ka kamar wannan. To sai dai mutane da yawa sai su ɗauka yayin da ake tunatar da su Allah madaukakin sarki ko ake yi masu wa'azi da nasiha, sai su ɗauka buƙatar mai wa'azin ce, wanda babu shakka wannan kuskure. Ƙaruna sai ya girman kai, ƙarshe dai Allah ta'ala ya halakar da shi. Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardh fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Bayan wasu daga cikin masu rauni suna tamanni, suna gurin ina ma a ce ya laita lana mithla ma utiya qarun innahu ladu fadlin azim, suka ce kai, Qaruna dan baiwa ne, Qaruna yana da rabo, ina ma a ce an ba mu irin abin da aka bashi. Allah ta'ala ƙarshe ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka sa ƙasa ta kisfe da shi, ta kama shi, ya nutse a cikin ƙasa da shi da gidan nasa da dukiyar tasa. Dukiyar da wa inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, makullai na taskoki da sto sto da wajajen taskace dukiya da zinare da azurfa da ƙaruna yake da su, makullan kawai sai majiya ƙarfi za su iya ɗauka, kuma har ma suna rinjayarsu saboda yawan dukiya.
Amma Allah ta'ala babu ruwansa da yawan dukiyarsa, ƙarshe ya hukunta shi ya kuma kawar da shi daga ban ƙasa. Ya ku bayan Allah, duk lokacin da Allah ya yi ma ɗaya daga cikin ku ni'ima ko ɗaya daga cikin mu ni'ima, mutum kar ya girman kai, mutum kar ya ji cewa domin ya fi kowa ƙwarewa da iyawa ne. Domin kuwa idan kai ɗan kasuwa ne, Allah ya buɗa maka a cikin harkar kasuwancinka, ka samu nasibi, ka samu arziki mai yawa, ka samu ci gaba da bunƙasa na tattalin arziki, wannan baya nuna ƙwarewarka. Da ƙwarewarka ce, akwai wanda ya riga ka fara kasuwanci da shekara 10, wani ya riga ka farawa da shekara 15, wani ya riga ka farawa da shekara 20, wani ma tun kafin ka zo duniya yake business. Amma kuma kai sai Allah ya buɗa maka dan ya jarraba ka, sai ya kasance ka samu alkhairi da yawa. Kenan wannan baya nuna ka fi kowa ƙwarewa, ka fi kowa iyawa. Idan ilimi ne kake takama da shi, kana ganin Allah ya maka ilimi, imma na addini, imma na rayuwa, to akwai wanda tun kafin a haife ka yake karatu, amma kuma sai Allah ta'ala ya fifita ka, ya baka ilimin da bai bashi ba, ya baka fahimtar da bai bashi ba. Idan kuma a'a kana ganin ta hanyar ilimi ne, qualification ko certificate, idan ilimi ne na rayuwa shine ya baka matsayin da kake kai, to ai akwai wanda ya koya maka a primary, shi yana ina? Akwai wanda zai iya cewa to ai a primary ya koya mini, ni kuma bayan na yi primary na wuce shi, na yi secondary, shi malami na NCE yake da shi ko diploma yake da shi. To a jami'a ɗin ina wanda ya koya maka a jami'a? Idan kai kana da PhD, ina wanda ya kula da lokacin da kake ƙoƙarin wannan karatun da samun PhD? Ya aka bai samu wannan matsayin ba? Akwai wanda shi professor ne, ya aka kai ka samu bai samu ba? Ashe wannan sai yake nuna ba ƙwazonka ba ne, Allah ya yi haka ne don ya jarraba ka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah shi ya raba dukiya da kuma yanayin tsarin rayuwa ga bayansa a nan duniya, ya fifita wasu akan wasu domin sashen mutane ya riƙa yin izgili ga sashe. Daga nan kuma sai Allah ya kama masu izgilin, masu jiji da kai da ƙafafa ɗin, sai Allah ya kama su. Domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake da iko ya nuna izza da bunƙasa da isa. Walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Allah shi kaɗai yake da wannan. Tabaraka dhul ula wal kibriya'i tafarrada bil jalali wa bil baqa'i wa sawwa al mauta bayna al khalqi turran fa kulluhum raha'inu lil fana'i wa dunyana wa in minna ilayha wa tala biha al mata'u ila inqida'i ala inna ar-rukuna ala ghururin ila dar al fana'i min al ana'i wa qatinuha sariqu ad-da'n anha wa in kana al harisu min haris an al-thawani. To da haka Ubangiji shi kaɗai ne ya kaɗaitu da wato tabbatuwa, alhayyu alqayyum. Sannan shi kaɗai ne yake da izza, yake da mulki, yake da buwaya, domin Allah baya buƙatar komai a wajen kowa. Allah mawadaci ne, Allah rayayye ne, Allah shi ne na farkon da babu wani abu kafinsa, na ƙarshen da babu wani abu ƙarshensa. Amma kai ɗan adam kana da buƙatuwa zuwa ga abubuwa da yawa. Da haka ya ku bayan Allah, mu kasance masu tuna ni'imar Allah da gode masa da ƙoƙarin tunkuɗe ma kanmu jiji da kai, ko kuma mai taƙama ko ƙafafa ko girman kai. Allah baya son masu girman kai, Allah baya son masu jiji da kai. To azumi yana ƙoƙarin tunkuɗe wa mutum wannan. Shi yasa malam ya ce falya'lam, ta hanyar azumi sai ɗan adam ya san, ya gane annahu da'ifun faqir, shi fa mai rauni ne kuma mai neman wani abu ne, fakiri ne, baina yaday Allahi, a gaban Allah, hina ma yara da'afahu wa ajzahu, ta yadda zai ga rauninsa da gajiyawarsa, Fa yunkiru fi nafsihi al-kibra wal azma, shi da kansa zai gano cewa bai kamata a ce yana da girman kai ko kallon wani girma nasa ba. Da haka fa yastakinu li rabbihi subhanahu wa ta'ala wa yalinu li khalqihi, sai ya zamanto mai kaskantar da kai tare da girmamawa ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma mai sanyayawa, wato mai sauƙaƙawa da rausasawa ga ‘yan uwansa bayan Allah. Wa minha, daga cikin hikimomin azumi, hikamu ijtima'iyya, akwai hikimomi na society. Min ijtima'i ko kuma wa minha, daga cikin hikimomin azumi, hikamun ijtima'iyya, akwai hikimomi da suke tattara bayan Allah gaba ɗaya a yi tarayya a ciki. Min ijtima'ihim ala ibadatin wahida, azumi yana haɗa mutane gaba ɗaya, ya zamto kowannensu yana wannan ibadar a wannan lokacin. In ka ɗauki sallah, duk da cewa wajibi ce, amma ba ta haɗa mutane a lokaci ɗaya. Lokacin da nan masallacin suka tayar da sallah, can masallacin sun kira. Amma azumi ana farawa on the dot lokaci ɗaya, shine da alfijir ya fito, kowa zai kame. Sannan kuma ana shan ruwa da rana ta faɗi. Kaga an samu collectivity ko komai an yi shi a tare a lokaci ɗaya, fi waqatin wahid, a lokaci ɗaya. Wa sabrihim jami'an, kuma azumi ya haɗa bayan Allah gaba ɗaya, kowa sai ya yi haƙuri, domin kowa zai nisanci abinci da abun sha da kusantar iyali da wasu abubuwa da ke karya azumi. Qawiyyuhum wa da'ifuhum, mai ƙarfi a cikinsu da mai rauni. Sharifuhum wa wadi'uhum, wanda ake ganin maɗaukaki ne da wanda ake ganin shi ba kowa ba ne. Ganiyuhum wa faqiruhum, da mawadaci da fakiri. Ala mu'anatiha wa tahammuliha, kowa sai ya ji wannan wahalar ta wannan ibadar ta azumi da kuma haƙurin wannan yunwar da wannan ƙishirwar da take tattare da azumi. Mimma yusabbibu, irin abin da ke sabbaba rabata qulubihim wa ta'alufi arwahihim, zukatan bayan Allah su ɗaure wuri ɗaya, sannan kuma ruhinsu ya zamanto ya samu kusanci da fahimtar juna. Allati walammi kalimatihim, kuma kalmar musulmi za ta haɗu gaba ɗaya. Walaysa shay'un aqwa min hadhihi al-iradati al-matina, ba wani abu mafi ƙarfi da irin wannan manufa wadda take mai ƙarfi, allati la tahkumuha aqwa di'ayat, wanda mafi yawan tsare-tsaren rayuwa ba su iya tabbatar da wannan. Hatta aikin hajji in ka kalla, ai bayan Allah ba gaba ɗaya suke yin shi ba a lokaci ɗaya. Shekarar da wane ya je ba shekarar ne wane ya je ba, ko ba haka ba? Haka umra ita ma, haka karatun alkur'ani. Amma a samu wani abu wanda yake unique, a samu uniformity, kowa a lokaci ɗaya za a ɗauka a aje a lokaci ɗaya, sai azumi. Domin da zarar an kira sallah, alfijir ya fito, kowa ya kame, ya daina ci, ya daina sha. Sai kuma me? Sai lokacin da rana ta faɗi sannan. Kama annahu sababu atafi ba'dihim ala ba'd, haka kuma azumi sababi ne da ke sabbaba tausayi a tsakanin juna, wa rahmati ba'dihim ba'dan, da kuma jin kai da mumine za su yi sashen su zuwa ga sashe. Hina ma, a yanayin da ko a lokacin da yuhissul ganiyu, mawadaci zai ji a jikinsa alamal ju'i, zai ji raɗaɗin yunwa. Akwai wanda in ba dan azumi ba, ba zai taɓa sanin me yunwa ba. Walad'a zama'i, sannan zai ji irin wato yadda ƙishirwa take takura mutum. An gane? Fa yatadhakkaru akahu al-faqira, ta hanyar azumi ne mawadaci zai tuna ɗan uwansa wanda yake faƙiri. Yu'ani hadhihi al-alama dahrahu kullihi, Wanda yana fama da irin wannan raɗaɗi na yunwa da ƙishirwa da talauci da kaza da kaza tsawon rayuwa. Akwai wanda kutu yaumin ne, kullum sai ya nemi abin da zai ci. Wata rana ya samu, wata rana ya rasa. Wata rana ya kwana da yunwa, wata rana ya kwana a ƙoshe. To kaga irin wannan, ta ya mawadaci zai gane cewa ana yunwa? Ai yanzu da ake cewa an samu tattalin arziki a Najeriya, talaka ba maganar banza ba ce a wajensa. Ko ba gane ba? Tatsuniya ce, mu a wajen mu tatsuniya ce. Domin me amfanin tattalin arziki ko da a ce Najeriya za ta cika da gold ko ina, duk ginin da aka yi a yi shi da gold, amma wasu na kwana da yunwa. Daga Januwari zuwa watan 6, Katsina State akwai rahoto da ya nuna sama da yara 600 suka mutu saboda yunwa. Kowa ya ga rahoton. To ina amfanin tattalin arzikin? Grant da ake cewa ana bayarwa, wanda a tarihin Najeriya ba taɓa samun irinsa ba kamar a wannan gwamnatin. To amma ya ma mutane amfani? Bai yi amfani. An gane ko? Shi ne gaskiyar magana. In ka ji mutum yana cewa ya yi amfani, cikin gwamnati yake, yana kare kurarsa. Amma gaskiyar magana bai da amfani. Me amfaninsa bayan ya raba mutane da gidajensu, mutane da yawa ƙauyukan da suka tashi sun fi ɗari kaza. Wani ya rasa mahaifinsa, wani ya rasa mahaifiyarsa, wani ya rasa matarsa, wani ya zama disabled, ya zama wato musaki ko abin nan, musaki ko mai dai wata cuta wadda ta raunana shi. To me amfanin wannan arziki? Sai kai ta tunanin wannan shugabannin na wani irin ƙwaƙwalwa suke da ita. Allah ta'ala ka shirya da. To malam yake cewa azumi yana tunatar da mawadata halin da ‘yan uwansu fakirai suke ciki. Da haka fa ya tadakkaru, sai mawadaci ya tina, anna akahul faqira, dan uwan sannan musulmi fakiri, yu'ani hadhihi al'alama daharahu kullihi, ya ɗauki tsawon lokaci yana fama da irin wannan raɗaɗi na yunwa da ƙishirwa zamani mai tsawo. Fayajudu alaihi min malihi bi shay'in yuzilu dagha'ina wal ahqada, sai mawadaci yayi kyauta da baiwa zuwa ga wannan mabuƙaci fakiri da wani abu na dukiyarsa, irin abun da zai kawar da ya gusar da ƙiyayya da hassada daga cikin zukatan bayin Allah. Domin mutum ne yana kwana da yunwa, yana wuni da ita, kai kuma kana kwana a ƙoshe. Wasu lokuta ma har ya ga cinyar kaza ko ƙasusuwan kaza suna biyowa ta ƙarƙashin mai hanyar ruwa, magudanar ruwa, ko kuma a dustbin na gidan mutum yana ganin wannan, yana ganin shi yana wucewa cikin mota mai numfashi. Ka san akwai mota wadda take numfashi take, an gane ko? Eh, irin wato ce ma jini na wuce ɗin nan, sai dai kaga ya wuce baka ma jin kararta. To dan Allah, ta ya ba zai riƙa jin haushin wannan mutumin ba? Ta ya idan ya ga za a cutar da wannan mutumin zai yi reacting? Ba abin da zai yi. To amma ta hanyar azumi sai mawadaci ya gane wai haka ake jin yunwa, haka ake fama da kishirwa, sai ya taimaka ma mai talakawa da mabukata, sai wannan ya sa sansa da ƙaunarsa a cikin zukatan mai wa'innan mutane. Wa yahillu mahallaha al-mahabbatu wal wi'am, sai ƙaunar juna, an gane ko, da kuma muwafaka a tsakanin mutane, haɗuwar kai, sai ya maye gurbin waccan adawa da tsanar juna da ke cikin zukata. Wa bi hadha, da wannan ne ya timmu silmu baina tabaqat, wato as-silmu wanda shine sulhu da samun aminci yake tabbata a tsakanin dabaqat na mutane. Dabaqat shine kaga akwai mutane mawadata, akwai na tsakiya, akwai talakawa. Wa minha, daga cikin hikimomin azumi, Hikamun akhlaqiyya tarbawiyya, akwai hikimomi wanda suna da alaƙa da ɗabi'u da kuma tarbiyya ta ruhi. Fahuwa, shi azumi, yu'allimu sabra wa tahammul, yana koya wa bayan Allah haƙuri da juriya. Wa yuqawwi azimata wal irada, azumi yana ƙarfafa wato manufar mutum da kuma in yayi nufin abu, yayi azama akan abu, to yayi ƙoƙari yayi shi. Wa yumarrinu ala mulaqati shada'idi wa tadliliha, azumi yana koya ma mutum ya iya confronting na tsanance-tsanancen rayuwa da kuma ɗaukar su ba komai ba. Wasi'abi wa tahwiniha, da wahalhalun rayuwa da ganin cewa ai wannan ba komai ba ne. Masu hikima suna cewa bididdi ko fadiddu yuzhiru husnahu diddu wa bididdi tatabayyana ashiya. Wato kishiyar abu shi ke bayyanar da kyawansa, da kishiyar abu ne ake gane akasinsa. Yanzu wani kullum zai ci ya ƙoshi, amma kawai baya jin yana da kuɗi haja-haja a cikin aljihunsa, amma dai ya fi ƙarfin abinci, amma kullum kuka yake yi. To amma baya gane cewa wannan ni'ima ce sai ranar da ya tsinci kansa cikin yunwa, sai ya ce kai, ashe abincin nan ma da nake samu ina ci ba matsala, ashe ni'ima ne. Ko ba haka ba? Ni'ima ne. Amma a lokacin baya kallon sa a matsayin mai ni'ima, sai ya ga cewa to meye a ciki. To don haka lokacin da mutum ya ji yunwar azumi sai ya gane ashe ni'ima ce mai girma, sannan kuma sai ya iya tunkarar wa'insu matsaloli. A rayuwa ana so wasu lokuta kaɗan sha wahala, domin ba a san abin da zai faru wata rana ba. Safir tajid iwadan amman tufariqu wansab fa inna ladidha al'aishi fi nasab. E, kaɗan sha wahala, daɗin rayuwa yana nan a cikin wasu lokuta kaɗan sha wuya, domin ta nan ne zaka gane kai ashe kai Allah ya maka ni'ima, amma baka ganewa. Mutum ne yana da motarsa, kullum zai shiga ya je ofis ko ya je kasuwa ko ya je waje kaza, duk bai jin cewa wannan wata ni'ima ce, sai ranar da ya zo bakin hanya yana jiran alert, rana ta duke shi ko ruwa ya masa duka, sai ya ce la ilaha illallah, wai haka ake ji. Amma a lokacin yana ganin ko ba gane ba. To Allah yana tsara abubuwa ne da manufa. Don haka dai a gurguje mu ƙarasa wannan. Malam yake cewa wa minha, daga cikin hikimomin shar'anta azumi, hikamun sihiyya, akwai hikimomi wanda suna da alaƙa ne da lafiya ta gangar jikin ɗan adam. Fa innal ma'idata, kaga mazubi da ke cikinka inda ake zuba abinci, uwar hanji wadda ke ɗaukar abinci, baitud da, matattara ce ta cututtuka. An gane ko? Mazubi da ke jikin ɗan adam, ai in akwai, in ka tambayi masana, hanji ba kala ɗaya ba ne, ko ba haka ba? Akwai inda abinci ake tattarawa, akwai inda kaza ne, akwai inda kaza ne. To malam yake cewa wa minha, daga cikin hikimomin shar'anta azumi, hikamun sihiyya, akwai hikimomi wanda suna da alaƙa da lafiya ta gangar jikin ɗan adam. Fa innal ma'idata, kaga mazubin abinci shine hanjin da ke ɗaukar abinci, baitud da'i, matattara ce, gida ne na cututtuka. Wal himyatu, alhimya shine ƙauracewa abinci, wasu lokuta ma ya zamanto ruwa kawai zaka sha. Ra'asu dawa'i, jagora ne na magani. Ai duk rashin lafiyar da kake fama da ita, da za ka kame daga cin abinci sai ta ragu. An gane? Duk rashin lafiyar da kake fama da ita, in ka tambayi masana ƙwararru wanda suka san yanayin structure na jikin ɗan adam da body system da yadda jiki yake buƙatar kaza ko bai san kaza da kaza, in suka baka shawara, to wannan cutar za ta ragu.
Domin galibi duk cuta tana da alaƙa da me? Wani sashe na abin da kake ci shi ke haɓaka ta. Shi yasa magabata suna yin abin da ake cewa alhimya. Hatta a Sheikh Muhammad Nasir bin Albani ana cewa ya yi wannan, sai da ya sati ɗaya bai ci abinci ba, ruwan Zamzam kawai yake sha, kuma ya samu sauƙin cutar. Za ka yi rama, za ka ji jiki, amma za ka rayu, za ka rayu, sai dai za ka sha wuya, amma kuma lafiyarka za ta me? Za ta ƙaru. Da za ka iya, in kana fama da wata cuta wadda ta dame ka kamar ƙwalsa da ake magana, abincin da kake ci ka raba shi uku. Ya zanto misali in kana cin cokali 20 na abinci da safe, to yanzu ka ci cokali 7 kawai. Da rana idan kana yin loma 20, ka yi 7. Da daddare haka. Wallahi lafiyar ka za ta karu, lafiyar ka za ta karu. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ne, likitan likitoci ne shi. Ai da aka ce ka raba cikin ka uku wajen cin abinci, ka je ka tambayi likitoci su gaya maka amfanin wannan ga lafiyar ɗan adam. To amma kullum muna taƙe ciki malam, sai ka ji ba wuri, ko ba gane ba? Ya za a yi lafiya ta samu? Ba za ta samu ba. Kana nishi da ƙyar. Wani bawan Allah ya je maulidi, ya ci kaza, ya ci kaza, ƙarshe sai dai aka ture shi, baya iya tashi wallahi. Aka rasa yadda za a yi, aka ce tsaya ku gani kawai, aka ture shi kawai. Da safiya ta waye, lokacin cikin ya ɗan sauka, aka riƙa shi ya tashi. Ya ce to ya yi wasa wannan gari na da ya gani. Yawan cin abinci yana kawo rashin lafiya, kuma ka tambayi likitoci ka ji. To magabata suna yin abin da ake cewa alhimya, shine sai mutum ya yi restricting ɗin kansa daga abinci. Babu shakka takaita cin abinci da yawan shan ruwa, musamman ruwan Zamzam, yana taimakawa mutum wajen ya samu lafiya daga cutar da yake damuwa da ita, da take damunsa. Kamar yadda kuma da a ce zai yi ma kansa tsari wajen abincin da zai ci, ya kasance ba komai zai ci ba sai abin da ƙwararru suka ba shi shawara. To babu shakka wannan kuma zai taimaka masa wajen me? Lafiyarsa ta ƙaru. Amma kullum ka je ka ci suya, ka ci nama bakin hanya, ƙura ta taso, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yaya za ka yi lafiya? Ba za ka yi lafiya. To kuma ta yaya za ka bar suya? Za ta baru? Ba za ta baru ba. Ka karanta wani rahoto da na gani, ina ko last year ne, za ka yi mamaki yadda ake cin suya a Najeriya da billions of naira da ake tarawa, amma kuma da yadda wannan abin ke haddasa rashin lafiya. Domin ai kai kanka kai imaginin mana, mai suya na mai gasa nama ne a bakin hanya, duk wata ƙura in ta taso, ai wannan naman yana da kasan shi ko? To kuma haka za ka zo ka ci. Kuma dama an sa mai, an sa yaji, an sa barkono, an sa kori, an sa spices, abubuwa daban-daban, ta yaya za ka yi lafiya? Amma ka tambayi wanda suke kiyaye, akwai mutanen da ba su cin abinci a waje, duk irin wannan suyar ta waje ko kaza ba su ci, amma mu kam za mu ci. Amma a garin nan ni akwai mutumin da na san shi, ko nama baya saya a kasuwa, shi baya saya. In yana da kuɗi to zai saya ɗan ragonsa a yanka a saka, sadda ya ƙare bai da kuɗi a ci abinci ba nama. Amma wallahi duk sa'anninsa da na sani, wallahi duk sun fi su ba. Wani ke gaya mini cewa ai shi sama da shekara 30 ko naman kasuwa baya saya, ba wai gasashe ba ma, ya sawo nama daga kasuwa bai sawo. Da ne aka ga suna sa mashi ne, akwai abubuwa da ake sawa don kar ƙuda ya bi shi da sauransu. Ba za ka yi mamaki ba in ka je wajen masu sai da nama ka ga ba kuda, to kana nufin wahayi ne? Akwai abin da aka saka, ko ba haka ba barista? Akwai abin da aka saka, ba wai haka nan ba ne kuda baya bin nama. To amma ni duk sa'anninsa da na sani wallahi ya fi shi lafiya. Dan da na tambaya aka ci shekarar su 60 da wajen bakwai, ni na yi mamaki wallahi, na ɗauka fi shekara 50.
To amma kaga wannan yana da kuɗi ne. Malam Siraj, ka ci suya, amma in za ka ci kai bismillah. Ko ba haka ba? Kai bismillah. Wannan yana cikin abin da zai sa wato cutar ta ragu. A yi haƙuri mu ƙarasa saboda lokaci. Da haka ne malam yake cewa yawan cin abinci da matattararsa matattara ce ta cuta, rage cin abinci da practicing na abin da ake cewa alhimya, wannan kuma jagora ne na wato magani. Wala budda lil ma'idati an ta'khudha fatratan istiraha wastijmam. Babu makawa hanjin mutum inda abinci ke tattaruwa na da buƙatuwa zuwa ga wasu lokuta a ce ya huta. Hanjinka ne kullum sai an zuba mashi abinci sau uku, abincin ma nau'i daban-daban. Wani daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta sai ya ci abinci nau'i kala 10. Ya sha shayi tare da bread, ya ci kwai. To yanzu a nan wurin abubuwa nawa aka haɗa? Shi kwan kansa an sa gishiri, an sa magi, an sa spices, an sa abin nan, an sa ya sunanta albasa, an sa tarugu. Abubuwa nawa ake haɗa a soya kwai? In ya zo shan shayi, shi kansa biredin ga alkama, ga gishiri, ga suga, ba uku ba? Sannan kuma su kansu ruwan shayin ya saka suga, ya sa Lipton, ya sa madara, ya sa ya sunan shi, kofi, me sunansa, Nescafe, ko ya sa Milo. A nan kawai sai ya ci kala 10. Idan ba Ubangiji ba, wa zai iya wannan? Sannan ya fita ya ga mai rake ya saya, ya ci gyaɗa, ya ci chewing gum, ya ci kaza, ya ci kaza, ya ci. Wallahi wani ɗaya rana sai ya ci dangin nau'ukan abubuwa kala 20. To sai Allah ya shar'anta azumi domin wannan cikin naka yana da buƙatuwa zuwa ga wani lokacin da zai ɗan huta, sai huta. Ka kalla ko masu yin azumin nafila sun fi marasa yi lafiya. In dai mutum yana da lafiya, yana da ikon da zai iya yi. Wa ba'da ta'abi tawali at-ta'ami alaiha, bayan abinci yana ta shiga, yana ta shiga, yana ta shiga kullum, wato sensory organs na suna aiki wajen tace abincin da komai da komai. Likitoci suna cewa ruwa kawai in ka sha, aikin da ƙodar kake yi kafin ta tace, da za ka gani sai ka yi mamaki. To ballantana abinci da kaza da kaza wanda jini yana aiki. Ka kalli mutumin da yake da kidney problem wanda ya kai matakin dialysis, kalli yadda za a sa awa 3, awa 4 ana filtering na wannan jinin. Ka san wani aiki sai Allah kawai. Allah ya mana ni'ima, Allah muna gode maka. Da haka hadhihi nubdatun yasira, ko kuma washtigaluha bi islahihi, bayan gangar jiki ko hanjin mutum ya sha wahala wajen tace wannan abincin, shine islahi. Ishtigal, shagaltuwar ƙodarka, hantarka, sihe, tumbi da sauransu. Islah, gyara wannan abu. Hadhihi, kaga wa'innan, nubzatun, wani sashe ne, yasiratun, yan kaɗan, tashiru ila shay'in min hikamillahi ta'ala wa asrarihi, da suke nuni zuwa ga hikimar Allah wajen shar'anta azumi da sirrorin da ke ciki. Amma wastiqsa'u ma yahitu bihi al-aqlu, iyakance ko bayani daki-daki na abin da hankalin ɗan adam zai iya hararowa na hikimomin azumi albashari, hankalin ɗan adam ya hataji ila tasanifin mustaqilla, sai dai a rubuta littafai kawai. Idan aka ce za a bayani kan hikimar azumi, sai dai a rubuta littafi, a ce duk wata hikima a kawo ta. Wa fadlan amman la ya'lamuhu illa Allah, to ballantana kuma abin da ba wanda ya sani, ma la ya'lamuhu illa Allah, abin da ba wanda ya sani sai Allah. Wannan hikimar da dan adam zai iya idraki, to sai a rubuta littafi, ballantana abin da kuma Allah ya bar ma kansa sani. Ta'ala, ya ɗaukaka, min al-asrari, na sirrora al-hikamiyya, ko haka ne, al-hakima afwan, ar-rashida, wanda suke a cike da hikima, wanda suke masu cikakken tsari wanda Allah ta'ala ya shar'anta. Insha Allah ta'ala sai mu tsaya a nan, lokaci ya ja. Lokaci na gaba dama mun gama karanta wannan shimfiɗa.
Kawai za mu fara karatu ne kan hadisai da suke da alaƙa da azumi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala ala bisawabi ilayhi wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.